Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi rafa imada sunnati wa a'la manaraha wa akhfada wujud al-bid'ati wa tamasa asaraha. والصلاة والسلام على من عمل باتباع السنة وألزم إيثارها، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki, mai yin abun da ya so a lokacin da ya so a kuma inda ya so. Allah maɗaukin sarki a wannan rana ta Lahadi, wanda yake malaman da suka gabata sun ambaci tarihin, ba sai na maimaita ba. Allah maɗaukin sarki ya haɗa mu a wannan gari na Katami, a cikin wannan ƙaramar hukuma ta Silame, a cikin wannan jiha ta Sokoto, a wannan babbar ƙasa Najeriya, domin gudanar da wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda ainihin kwamitin da'awa na wannan ƙungiya na jihar Sokoto ya yi tattaki zuwa wannan domin gabatar da wa'azi. Kuma alhamdulillah, wannan wa'azin sai mu ce ya yi nasara gagaruma, domin tun isowa munan, uban ƙasar Katami, Alhaji Usman Garba, former chairman Silame Local Government kuma turakin Silame, wanda yake wannan lokacin shine uban ƙasar Katami, muna nan bakin fadarsa ko muna tare da shi tun isowar mu. Don haka muna fatar mai girma uban ƙasar Katami, Allah maɗaukin sarki ya saka mana alkhairi, Allah shi ƙara mara albarka, Allah shi albarkaci bayanka, kuma Allah shi kare ka. Babu shakka malamai sun gabatar da wa'azi, tun daga malamin da muka isko yana wa'azi har aboki a wajen gundumbala na ainihin sunna, Abubakar Gwadon Gwaji ASP, Allah ya saka masa alheri, ko da ke ba sa faɗi mukamin, amma ni ko bai haƙuri sai na faɗa. Allah ya sa duka 'yan sandanmu na Najeriya musulmai su zama haka ne irinsa. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya nuna mun lokacin da aka ainihin bashi namba ta zama AIG, a bashi ce Kebbi, Zamfara, Sokoto duk shina Zone 10, mu ga yadda ainihin ake ta ainihin watsa suna cikin police station ko ina, dan nan kuma sai ya ɗaga sama. Allah ya nuna mana wannan. A wato malamin da ya sauka yanzu, Malam Tahir, ya ɗan taɓo mana wasu abubuwa wayanda yake suna damun mu, musamman irin yadda aka jefa tsoro a cikin zukatanmu, wanda yake shine a lokacin da muka zo wajen Honorable dan majalisar tarayya mai wakiltar Silame da Binji, Mani, Alhaji Mani Mai Shehu Katami, abin da ya gaya mana kenan, cewa an samu na tsoron ko mutane yan uwanmu. To wannan ba abin mamaki ba ne. Allah madaukin sarki sai da ya rance cewa sai ya jarabe mu da wannan abubuwan. Don haka Allah sai ka karanta mana wannan aya mu ji yadda ainihin Allah ya ce zai jarabe da abubuwan. Daga baya idan lokaci ya ba mu dama mu faɗi menene maganin wa'annan abubuwan.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Ya isa. Allah madaukin sarki ce wala nabluwannakum, wallahi sai mun jarrabe ku. Malaman ilimin Larabci sun san irin matsayin wannan siga, wannan usulubi. Dama in zaka yi lirabi ita dai alwawu hasba ma qablaha. Lamu ɗin nan harfu qasamin ne mabni ala al-fatih la mahalla lahu min al-i'rabi. Nabluwannakum, nabluwanna fi'l mudari'un ay mabniyun ala dhammi, mabniyun ala dhammi littisali bi wal jama'a, wanda yake wannan wawul jama'a din an shafe ta, wannan kuma za an gina ta alal fataha domin ta sadu da nunu taukidi as-saqila. To da lamu din ta rantsuwa da wannan nun duka suna karɓar magana. Allah ce wallahi haƙiƙa lalle za mu jarrabe ku.
Da mi Allah ce zai jarabe? Ce bi shay'in min al-khawfi. Bi shay'in, ba wa duka tsoro ba. Da wallahi Allah ce wala nabluwannakum bil khawfi, da kila babu ya hitowa. Sai ce bi shay'in min al khawfi, da dan wani abu. Kun ga bi shay'in, shay aka zo da shi na kira. Shay'u idan ya zo na kira, to shi ne ya zama kaɗan. Da dan wani abu, sai aka zo da min albayani, aka ce min al khawfi, na tsoro. Dan wani abu ne na tsoro Allah ya jarabe mu da shi. Na tabbata dukkan mu nan ba wanda ke cewa babu cikin tsoro. Kana gida, tsoro. Ka kama hanya, tsoro. Kana kasuwa, tsoro. Gona, tsoro. Ofis, tsoro. Ina tsoro, ko ina dai tsoro, tsoro, tsoro. Allah ce bayan mun jarabe ku bi shay'in min al-khawfi, sai ce mi?
Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i.
Wal ju'i. Allah ce za mu jarrabe ku shi ma ai bi shay'in min al-ju'i, da dan wani abu na yunwa. Yanzu ta gero take a nan Katami ma, inda ake noma geron da yawa, 400 a nan Katami, inda yake mun sa ana noma geron da yawa, domin ai mashahuran manoma gero wanda ke an riga an san su. E, shi ne ɗin dan mara, shi ne 400, tiya 800. Shin don Allah talakan da bai amsa albashi, bai da sana'a, bai da akuya ko tunkiya ko saniya ko jaki wanda zai kama ya kai kasuwa ya sayar, don Allah an ce tiya 800, don Allah yana cikin yawa ko bai cikin yawa? Dan wani abu ne Allah dan gulbuto don yau ya jarabe mu da shi. Wala ba dukan yawa ba. Inda dukan yawa ta, kila sai kaga mai idigami ma yana ta yana abin nan. To ba dukan, wani abu ne na yawan. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa mi?
Wa naqsin min al-amwal.
Wa naqsin min al-amwali, da kuma tawayar dukiyoyi. Wato wala nabluwannakum bi shay'in min naqsil amwali, na tawayar dukiyoyi. Ku tambayi manoma, gonar da shekara 40, 50 da suka wuce wadda yake an gyara tana dame 100, yanzu duk wanda aka gyara ta bata 50 ko kuma ta 50 bakin ta nan. Dukiyar ta tawaye ko bata tawaye ba? Sannan ka tambayi tsohon ma'aikacin gwamnati, kila mai girma uban ƙasar Katami ya zama chairman local government, ya san abin da yake amsa a wancan lokacin sadda yana chairman. To a kwatanta da abin da yake amsa shi na chairman yanzu, lunki nawa ya lunka shi? To nawa suka yi albarka? Nawa sun kai albarka? Ni ga nan mai magana, lokacin da ni fara aikin gwamnati, albashi na naira 140. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya yi albashin da ke amsa yanzu albarka, 140. A lokacin da baban gida wani ƙari ya kowa an ka linka masa, sannan ni kai 280. Amma abin da nake da suna wallahi yanzu ban yi, sai in yi duk bukatocin da ke kuma ina kashin kuɗi har wata. Yanzu da an yi albashi satin ga satin can ka tarbe ni, sai dai in ta zuwa biɗa ainihin odi overdraft na banki. Abin akwai tawaya ko babu? Kasuwancin sai ga abin tawaya, noman tawaya, kiwon ma komi da za ka wa naqasin minal amwali da mi kuma wasamara wal anfusi, da rayuka. Wai kenan wal nawlakum min shay'in min naqasil anfusi, tawaya rayuka. Kaga wannan mota ta yi lodi ta cika, waccan ta yi lodi, an haɗu an gwabza, duk an mutu, a ce babu wanda ya fita. Ƙare da ƙaro ga waɗanda ke zuwa yanzu su zagaye gari, a kashe na kashe, a kame na kamewa. An kashe wasu, a kama wasu, kuma ce sai an ba da miliyan kaza. Ko ba haka muke wanzu? Wal anfusi. Sannan ga alloba nan, ka yi ta bulla can, gudu da amai can, coronavirus COVID-19 can, corona yunwa can, corona yan kidnapping can, corona yan ta'adda can, corona, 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 ga sunan coronat. Duka Allah ce sai ya jarabe mu da wannan fa. Wa naqasin min al-amwali wal anfusi was samarat. Allah ce kuma za mu jarrabe ku da wani abu na tawaye 'ya'yan itace. Ka je man da kakan mangoro, bari mu ba da misali da mangoro. Da an ce kakan mangoro ta yi, ya mangoro yake? Sai ga shi nan ana zuba suwa, don ka biya ƙarƙashin mangoro ka ko ya zube, ka kinci kwara 10, kwara 20, mai mangoro ba ko ruwa ne. Abu guda zai sa kila ga ka mai, kila ga ka hau kada ka kabowa, wannan zai ce ka zo kai mai sata. To yanzu wa don Allah ana kakan mangoro irin wannan kakan mangoro bana dai Sakkwato sai ka sai dan mangoro akalla murtala naira 20. Saboda me? Wanda yake da na san lokacin masu tallan mangoro in sun kai yawo ba sai su ba, sai su kama ɗiba ana kaɗa ma yara, a kama ɗiba ana watsa ma yara suna yasa su. Yanzu ana wannan, kun ga wasu marata kenan. Amma a ƙarshe mai Allah ce wa bashir sabirin, ka yi bishara ga masu hankuri, wanda yake da wannan tsoron da wannan yunwan Da wannan talaucin, da wannan lalacewar albarkar dukiya, ta barbare al'amura, duka suna yin hankuri. Su wane ne? Sai Allah ya ba mu sifar su, sai ce allazina iza
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Kamar ka ce to su wane ne as-sabirun? Allah ce allazina iza asabatuhum musiba, wayanda yake duk lokacin da musiba ta same su, musiba ta talauci, musiba ta rashin lafiya, musiba ta tsoro, musiba kowace iri, duk abin da ake kira musiba, za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai ga Allah muke, kuma zuwa ga Allah za mu komawa. Kaga wannan kenan ɗaya daga cikin magungunan bala'i da musiba da duk wata matsala wadda ake ciki, shine kai istirja'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda wata musiba ta sama ya istirja'i ɗin nan, sai Allah ya musanya mishi mafi alkhairi daga wannan. Wannan domin a karantar da mu sai aka samu abin waƙi. Akwai wata mata da ake kira Ummu Salma, ta ji wannan hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabiya jalila, ta yadda. Sai ga mijinta Abu Salma ya je wurin yaƙi an kashe shi, ita sai ta yi istirja'in. A cikin ta ce to annabi ya ce kuma lallai tun annabi ya faɗi gaskiya, to amma yanzu shin cikin mazaje wa kai Abu Salma? Tana gama wanka sai ga annabi ya aiko yana sai aure ta. Ta samu khairun min Abu Salma ko bata samu ba? Ta samu khairun min Abi Salma. Don haka duk sadda kaga ka samu wata matsala, ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ka ce wayo ni Allah, ai wallahi na gaba ne, na lalace, wallahi sharrin wani na shi yayi min kaza. Baka yi imani da kaddara ba. To wannan istirja'i din yana daga cikin magungunan wannan matsala, domin kenan ya kamata mu musulmai a halin yanzu mu yawaita istirja'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam hitila ta mutu ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha radiyallahu anha tace kai manzo Allah hitila ta ce duk abin da ya bakanta ran mumini musiba ce. To bance istirja'i akwai magunguna, akwai istighfari. Akwai istighfari. Al'ummomi da yawa idan aka jarrabe su da musiba, annabawan za su ce su yi istighfari. Kamar Annabi Nuhu alaihi salam, al'ummarsa lokacin da suka karyata shi, an jarrabe su da bala'uka iri-iri, irin wannan na tsoro, na tawayar dukiya, na tawayar rayuka da sauransu. Amma sai Allah ta harshen annabin su Annabi Nuhu alaihi salamu ya umurce su ce fa qultu astaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Na'am, kaga wannan ba sai mun fassara ayoyi ba, don na ga mahuta yana son kila in huta haka nan, ya ga abin na dan kwan biyu. To kaga Nuhu alaihi salam abin da ya ce musu istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar ubangijinku. Don haka mu musulmai a hali yanzu muna cikin musiba, muna cikin bala'i, muna cikin tashi hankali, kenan mu je mu yi istighfari. Wato istighfari yana daga cikin abin da ke magance muna wa'annan matsaloli. Kan mu kalli 'yan sanda, kan mu kalli sojoji, kan mu kalli sarakuna, kan mu kalli 'yan siyasa, kan mu kalli kowa, kai mu dawo mu kanmu mu yi istighfari. Abu na gaba shine mu yi ƙoƙarin mu gyara halaye, mu tuban mu Allah. Dukkan mu masu laihi muke, kowane mu ya san laifin da yake wa Allah. In gyara, alaran mai gyara, dan agajin ga mai rikodin shi ma ya gyara, saura su gyara, mai girma uban kasan Katami ya gyara, daraktan da'awa ya gyara, saura duka kowa da kowa, yan agaji maza da mata, manya da ƙanana, kowa ya gyara. Kowa ya san tsakaninsa da Allah. Wallahi ba sai ka zo ka ce ma wani abu kaza Allah ya shi kai idan kana yi ka sani. To ka tuban ma Allah. Tuban ma Allah din yana daga cikin abin da zai taimaka muna mu samu ainihin rangwame, Allah ya kawo da muna wannan abubuwan. Abu na gaba akwai addu'a. Addu'a silahul mu'min, addu'a makamin mumini ce. Don haka mu rinka addu'a, mu yawaita addu'o'i, mu yi addu'o'i a masallatai bayan salloli, mu tashi tsakiyar dare lokacin da Allah ke cewa ina mai roƙo na in bashi, ina mai buƙata in biya masa. Kowa kana hansari ko kuma tsoro haka yan kidnapping. Amma tun daga bayan sallar isha ka kwanta hansari da sai kila ma sai sallar asuba ta kucce maka. Sa'an nan ta ƙarshe lokacin jije mu tashi mu roƙi Allah ya magance mu wannan abubuwan. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Allah ce ka gaya musu kwata sansan Ubangiji na ba zai damu da ku ba, zai kula ku ba, ba don addu'ar ku ba. Kenan addu'ar ke sa Allah ya kula da mu. Mu tsaya mu roki Allah shi magance mana wannan abu. Abu na gaba, akwai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu tashi duka ayyukanmu na bayyane da na ɓoye, mu yi ƙoƙari mu bi sunna. Sallah mu yi irin ta manzon Allah, mu'amala da makwata mu yi irin na manzon Allah, zamantakewa na aure mu yi irin na manzon Allah, makwatakewa mu yi irin na manzon Allah. Duka ayyukan mu gaba ɗaya mu auna su ga mizanin shari'a, mu tsaya mu bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya tausaya mu ne magance mu wannan abu. Abu na gaba wanda yake kila yana daga gare shi ne zan takaitawa, sadaka. Sadaka, sadaka tana tunkuɗe kowane irin bala'i. Kai hatta da rashin lafiya ta same ka, aka je ƙaramar asibiti ta ƙauyenku, aka je general hospital ta local government ɗinku, aka je jiha, aka je kowace irin asibiti, aka zo aka kasa magance wannan abin, ka je kai sadaka, ka ci gaba da sadaka, Allah zai magance maka wannan. A ƙarƙashin wannan na babin sadaka muke ƙara jawo hankalin yan uwa musulmi. Layya ke tafe, haka ne ko? Akwai ibadar da aka ce a yi wadda yake ta sadaka ce, shine yanka layya. Dabban nan ta layya, musulunci ya muna bayani irin dabbar da ya kamata ka yanka. To kai ƙoƙari ka kyautata wannan dabba wadda zaka yanka. Mun karanta, mun sani cewa layya ba a sai da komai a cikin naman layya. Ko akwai abin da ya halatta sai suwa? Komai ba a sai suwa, ko dai a yi sadaka, ko a ci, ko a bayar kyauta, ko a haɗa duka. Wani ɓangare ka ci, wani ɓangare ka yi sadaka, wani ɓangare ka bayar kyauta, amma dai baka saidawa. To akan wannan, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Bala Lau hafizahullah, kusan shekara 5 sun bullo da wani shiri na neman al'ummar musulmi su tallafa ma wannan ƙungiya da fatunsu na layya, wayanda ke fatun nan kuma za ka bayar da su a matsayin sadaka. Za a tattara fatun su kuma idan an kai musu za su sayar da wannan fatun, kuma za su yi aiki na addini da wannan fatun. Mun san sun gina gida na masaukayin baki, sun gina asibiti, suna nan suna gina masallaci, jami'a ta musulunci tana nan ginawa. Akwai tallafa ma guragu waɗanda Allah ya jarraba da matsalar rashin hannu ko rashin kafa, wanda za a ɗauki mutum a je a gwada shi, in an ga irin kafar da ta dace da shi ko hannun da ta dace shi, zuwa lokaci za a zo a koma kira ne a zo a sa mai hannun ko kafan kyauta ba tare da ya biya ko kwandala ba. To kaga wannan duka cikin wannan sadakan fatun da kuke badawa ne ake wannan. Don haka muke kira ga yan uwa musulmi, idan lokaci yayi, wannan fatar baka da saidawa, don in ka saida ka yi laifi. Sannan ko da ka yi langabunta, ka sa an je an ainihin an goge ta, an mina na an cire gashin, ka zo ka yi ganda da ita ko? To wanda da ya ce rago bai ɗebe kuɗai ba, fata da ita ka sa ya ɗebe kuɗai? Saboda Allah, ragon ka ce gaba da duk bai ɗebe ba kuɗai ba sai fata. Sannan ƙarshen ta dai kila ma in kai sakaci wani ya ɗauke ta je can inda ba ta da wani amfani. Sannan ko da akwai wani wanda zaka ba, kila kolin ka bashe ta, mun sani da shekaru da suka tsadatta a ce 300. To da Allah don ka ba mutum 300, mina na an kai ba su yi mai tuwo ga wannan daren. To amma kuma da ya ci ya ce shi kenan. To amma in ka bashe ta aka sa ta masallaci, ka bashe ta aka sa ta makaranta, ka bashe ta aka sa wajen tallafa ma guramu, ka bashe ta aka sa wajen gina jami'a, ka bashe ta aka taimaka wajen gina asibiti, ka bashe ta aka yi amfani da ta wajen wasu ayyuka na addini, to wannan yana daga cikin abin da malamai suke ce ma sadaqatul jariya, sadaka wadda yake tana gudana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya mutu, dukan ayyukansa sun yanke, ba sauran aikin da za a rubuta maka. Da ka mutu baka da sauran sallah, da ka mutu baka da sauran zakka, da ka mutu baka da sauran hajji, da ka mutu baka da sauran umra, da ka mutu baka da sauran taimaka marayu, da ka mutu baka da sauran taimaka ma talakawa, da ka mutu babu sauran kyauta wa makwacinka, da ka mutu ba sauran ciyar da iyalinka balle a rubuta maka lada. Dukkan aikin da kake ya yanke. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce illa min salasin, sai abu kawai. Na farko ce sadaqatin jariyatin, Sadaka wadda ke gudana shine abin da ka ɗauka ka bayar sadaka, ya zama an sa shi a wani wuri wanda ke ana amfani da wannan abin. To har lokacin da abin aka bar amfani da shi, duk sadda aka yi amfani da shi, yadda waɗanda suka yi amfani da shi za a ba su lada, kai ma sai an baka lada iya adadin lada da aka ba su. Don haka yawa musulmi ya kamata shi nan ya kamata mu ba da fatunmu. Don haka akwai wakilai a ko'ina. Na sa a Silame Local Government muna da shugabanni, aka gundumomi da sauran wurare. A lokacin idan ka yanke ragonka ko ka yanke sanka ko ka yanke ragunanka ko shanunka ko awakinka ko duk abin da ake iya yankewa, hatta raƙumma in ana yankewa, to fatuna a tattara a ba wannan ƙungiya domin waɗannan ayyuka na alkhairi wanda ya kai kuma za a ci gaba da rubuta maka lada ko bayan ranka har sai lokacin da aka bar amfani da wannan aikin. Da fatan Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon taimakawa. Allah madaukakin sarki ya wannan haɗuwar ta mu albarka. Allah ya sa wannan haɗuwar ta zan san tsira gare mu baki ɗaya. Wannan haɗuwar da muka yi, muna roƙonka ya Allah, muna roƙonka ya Allah, muna tawassuli da wannan haɗuwar da muka yi. Allah, ka san mun haɗu ne nan domin kalimar Allah, domin mu isar da saƙonka. Allah, muna roƙonka, Allah ka yaye mu wa'annan musibbun. Allah ka yaye mu wa'annan musibbun. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka saukar da mu ruwan sama masu yawa masu albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.